Mutanen Faris, Faris nan dai da muke ji yanzu, wasu ma suke ɗaukan kamar wasu ƙasashe ne da na ci gaba ne, wanda duk suna daga cikin irin ƙasashen da ake samun irin waɗannan tunaninnika na don kwafe mata da nuna musu cewa addinin Musulunci kamar addini ne da ya mai da su koma baya. To bari mu ji waɗannan mutane me suka ɗauki mace. Sun ɗauki namiji yana da damar da zai auri uwa da 'yarta a tare in ya ga dama, kuma ba yanda suka iya. Zai auri 'yan uwa shaƙiƙai, zai iya auren mace da innata, mace da gwaggwanta, mace da 'yar ɗan uwanta ko 'yar 'yar uwarta, kuma duk ya gwama su ya zauna da su a haka ba tare da cewa suna da wata damar da za su sulluɓe daga wannan zama na kunci ba. Ala tabi'a mun sani, wanda wannan yana daga cikin hikima ta shari'ar Musulunci, menene ake nufi da kishi kuma me ake nufi da zaman kishi. Cikin hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki sai ya haramta irin wannan kwaɗo saboda kar a samu zumunci ya zamanto ya rarrabu, ya samu matsala, an samu tarwatsewar alaƙa ta zumunci, wanda haƙiƙa alaƙa ta jini an so ko ana so a ce ta tabbata cikin kwanciyar hankali da lumana da ƙarfin zumuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gadar da shari'ar Musulunci a kan shi. To su a gurinsu duk wannan ba wani abu bane ba, mace ba komai bace ba, koma me aka mata ita bai kamata ma ta ji haushi ko ranta ya ɓaci ba, saboda kawai ita dama mallakar ta ake yi. To wanda ake mallaka ai sai yanda aka yi da shi. Da haka haka za a kawo irin wannan mata a haɗa, ga ki ga yayaki kuna auren miji ɗaya, ga ta ga innatta ƙanwar mahaifiyarta suna auren miji ɗaya, ga ƙanwar babanta suna auren miji ɗaya, kuma dole su zauna a haka. Waɗannan al'umma ta ƙasar Faris ko al'ummar Fars sun ɗauka cewa mace idan tana cikin uzurinta na wata, to kawai ba ta da wani abu da za a amfana da shi tare da ita, a bar kyama ce, a ɗauke ta a kore ta, ta ma bar cikin gida, sai dai a mai da ita can bayan gari ta je ta zauna, ba mai yi mata magana, ba mai shiga harkarta, illa kawai hadimai da watakila za a iya ba su damar da za su je su iya miƙa mata abincin da za ta ci, shi ma watakila don katta mutu ne, saboda ana amfana da ita akan irin hidima da wahalar da take yi a cikin rayuwa ko hidimar da take yi mawa jinsin maza.